الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ولم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, da ya kume mai kowa, wanda a cikin kaddarawa ne da iyawarsa ya sake dawo da mu wannan rana ta Laraba ko a 12 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi yayi daidai da 12 ga watan uku miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Saboda ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na biyu na Ahli Sunna da ke wannan gari na Indila, kuma a wannan unguwa ta bakin kasuwa Kanikawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatu namu da ke gabatarwa.
Amin.
Muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara. Kuma karatunmu na jiya mun tsaya daidai aya ta 150.
149.
Eh?
140.
149 ko? Za mu tashi aya ta 150, 250.
Na'am.
A cikin faɗin Allah ta'ala da yake cewa walamma barazu li Jalut ko?
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah yana ci gaba da babu labari dangane da abin da ya shafi al'amarin Bani Isra'ila. Abin da suka nemo daga wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala na Allah ya ba su wannan jagora komanda, kuma ya ba su. Kuma a ƙarshe har lokacin fita ya yi, kuma an fita domin kwamawa a fagen yaƙi. To sai Allah yake ba mu labarin cewa walamma barazu li Jaluta wa junudihi, lokacin da suka yi mubaraza, shi Daluta ya hito, Jaluta ya hito, shugaban kwamandan sojojin kafirai ya fito, shine Jalut. Barazu, suka yi mubaraza, ma'ana suka hito na hito, aka fuskanci juna, wa junudihi, da rundunarsa. Ƙalu, sai mumine suka ce, rabbana afrigh alaina sabaran, ya Ubangiji ka malalo muna hankuri, Allah ka zubo muna hankuri da dauriya da jajircewa da daurewa. Wa sabbit aqdamana, kuma ya Allah ka kafa dugaduganmu, ka tabbatar da dugaduganmu, mu tsaya tsayin daka, mu kwama ba tare da mun juya ba. Wansurna alal qawmil kafirin, kuma ya Allah ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Wannan addu'a ce daga rundunar Taluta, rundunar muminai. Allah ce lokacin da aka hito na hito tsakanin Taluta da Jaluta da kuma rundunarsa, aka yi mubaraza, aka haɗu fagen yaƙi, kowa ya yi kirari, za a fara gwabzawa, sai muminai suke wannan addu'a. Sai malamai suka ce kenan dukkanin al'amarin da mu'mini ya tunkara na alkhairi wanda yake fatan nasara a kan shi, musamman zai fuskanci adawa da ainihin watan kwamawa tsakaninsa da maƙiyinsa, to yayi wannan addu'a, Allah zai taimake shi. Civilian JTF, idan za ku fita wurin kwamawa tsakaninku da bandits, to ku yi wannan addu'a, Allah zai taimake ku. Ita ce addu'ar da duk kowane irin mumini ya fuskanci yaƙi ko ya fuskanci wata barazana daga abokin adawa, to yayi wannan addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan addu'a kuma Allah zai taimake shi. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Ya Allah ka malalo mana hankuri, domin ba a yaƙi da hankuri. Wallahi babu wanda zai ganin mutuwa yana ji yana gani, ko a kashe ko ya kashe, ya fuskance ta, ya ɗauki makami, ya san da ya riga ya fito, ko dai shi ya kashe ko a kashe shi. In babu hankuri ba za a yi wannan ba. Saboda haka muminai suna da hankuri tun asali, amma kuma idan sun zo wajen yaƙi za su ƙara roƙon Allah ya ba su hankuri da dauriya. Rabbana afriga alaina sabara, ya Allah ka kuwa mana hankuri, wa sabbit aqdamana, Allah ka kafa dugadugan mu, mu tsaya tsayin daka, ba za mu jiyo jiwa irin ta tsoro ba, ba za mu ji fargaba ba, ba za mu ji sauna ga maki ba. Allah ka ainihin tabbatar da dugadugan mu. Kuma a ƙarshe aka ce wa surna ala qawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan mutanen su kafirai. Idan azzalumai ne ka fuskanta, ka ce rabbu wansurna ala alqawmi zalimin, Allah ka taimake mu akan mutanen su kafirai. Wannan ita ce addu'a wanda ya kamata mumini a lokacin da ya fuskanci irin wannan to yayi wannan addu'a. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi hankuri, zai kafa dugadugansa, kuma zai ainihin taimake shi akan abokin adawarsa. Ban ma ba yaƙi irin wannan na takobi takobi ba, dukkan wata irin barazana da kake fuskanta daga maƙiyinka, to a lokacin da ka fito kai wannan addu'a, rabbana afriga alaina sabran Wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allah zai taimake ka. Mutanen Talutu sun yi wannan addu'a, kuma Allah ya ji su, kuma ya ba su haƙuri, kuma ya kafa dogadogansu, kuma a ƙarshe ya taimake su akan kafirai. Domin Allah ya ce fa hazamuhum.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sun yi wannan addu'a, don haka kuma sai suka ainihin shiga fagen yaƙi. Ina ana son a gama da addu'a da mi da aiki. Mumine ne da suka yi addu'a ba su gama yin su da wani abu. Allah ya taimake su kawai ba tare sun shiga cikin fagen yaƙi. Suna ƙara wannan addu'a sai suka fara yaƙi. Sai Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah, sai suka rinjaye su, ay fa qaharuhum, suka rinjaye su, wa ghalabuhum, suka rinjaye su bi iznillah, da Allah, suka tarwatsa su, suka wace su bi iznillah, da izinin Allah. Idan Allah ya karɓi abin da suka ainihin roƙi Allah. Wansurna alal qawmil kafirin, Allah ya ji kuma ya taimake su. Fa hazamuhum bi idnillah, sai suka rinjaye su, suka tarwatse su bi idnillah, da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai wani mutum daga cikin rundunar Taluta, akwai wani mutum da ake kira Dawud, shi Allah ya ba shi nasara ya kashe Jaluta, kwamandan askarawan kafirai. Shine wa qatala Dawudu Jalut, sai Dawudu ya kashe Jaluta. An gane ko? Dawud shine fa'ili, shi ya aiki, shi ya kashe. Wa ya kashe? Sai ya kashe Taluta, ai sai ya kashe ainihin Jaluta, kwamandan watan askarawan kafirai, sai aka kashe shi. Ai ko kaga da zaran yaƙi aka ce an ci nasara har an kashe kwamanda, ai yaƙi ya daga ya ƙare. An gane ko?
Na'am.
Allah ce sai Dawud ya kashe Jaluta. To me ya faru ga ainihin Dawud? Kun ga duk labarin da ake ba mu tun daga farkon wannan kissa ba a ba mu labarin Dawud ba. An gane ko? Ba an bata mana cewa akwai wani jarumi Dawud ba. Ba a ba mu labarin cewa akwai wani jajirtacce wanda ake kira Dawud. Allah ya ɓoye abinsa, kuma Allah ya ba shi wannan zaruntakar, amma kuma Allah ya ɓoye abinsa, bai ba su labari. Ashe kenan ba a gane maza sai an je wurin kwamawa. Gida kowa mai surutu ne, kowa mai ɗumi ne ko? Za ka ji ma 'yan surutun nan suke faɗin kaza kaza kaza, suna kiran bala'i, suna kaza, a ƙarshe in an je fagen yaƙi ma suke jan baya. To mai ƙoƙari, mai zaruntaka, shi ba a jin bakinsa. Domin duk abin nan da ake yi tun daga farkon wannan kisa ba a ba da labarin Dawud ba, a ce ga wata magana wanda ya faɗa ba ko? Mumini ne mai imani, kuma wai ban ma ashe annabin Allah ne. Domin a ƙarshe Allah ba shi annabta, Allah ya ba shi mulki kuma ya ba shi annabta sanadiyar wannan ainihin wato ƙoƙarin da ya yi na kashe wannan ainihin arni ko wannan kafiri. Amma kuma ba mu labari, sai nan sai aka ba mu labari, sai aka ce sai Dawud ya kashe Jalut. Wa atahu Allahu mulka, sai Allah ya ba Dawud mulki, wal hikma, kuma sai ya ba shi annabta. An gane ko?
Na'am.
An ce kafin a fita fagen yaƙi, shi Jaluta ya yi mai alƙawari idan ya kashe Jaluta, ya mai alƙawarin zai auren mai da ɗiyarsa. An gane ko? Annabin Allah ya yi maka alƙawari, abin nan, a kwamandan yaƙi ko sarki basarake, Ya ma albashir cewa in muka je yaƙi ka kashe wane, to na ma alƙawarin zan auren ma ɗiyata. Taluta ya mai wannan alƙawari. Don haka yana cimma wannan buƙata, sai aka zartar mai da alƙawarin da aka masa. Wato ainihin albishir na farko wanda aka fara mishi shine sai aka auren mai da ɗiyar sarki Taluta. Bayan wannan kuma sai Allah ce wa atahu Allahul mulka. Mulkin surkin nashi Taluta, ba shi ne sarki ba, sai Allah ya bashi wannan mulkin. To gamawa gaba ɗaya, sai Allah ya ce wal hikma, kuma sai aka ɗauko annabta. Kaga daɗi saman daɗi ko? Atahu Allahul mulka, Allah ya bashi mulki, wal hikma, da hikima, kuma sai Allah ya ce wa allamahu mimma yasha'u, sai ya sanar da shi wasu ilmumuka, wani abu daga cikin abin da Allah ya so, wanda babu wani annabi da aka sanar da shi wannan abu. A taƙaice kenan, tawagan nan ta Taluta akwai Annabi Dawud cikin ta, amma a lokacin bai kai lokacin annabta. Akwai sanadi, yana nan yana haƙuri, daɗin zai zo, shi kansa bai sani ba. Ana zuwa fagen yaƙi, Allah ya baya nasara, sai ya kashe wannan arna, kwamandan yaƙin arna. Don hakan ga sai aka fara cika mai alƙawarin. Daga nan aka yi mai alƙawarin cewa alƙawarin da sarki ya yi ma na zai aura ma ɗiyarsa, to ya cika wannan alƙawarin. Kaga wannan alƙawari ne na wanda shi sarki ya masa. To sai alƙawarin Allah kuma ya kama zuwa. Sai Allah ya bashi mulki, ya ce daga yanzu ma mulkin na Talut to a ba Dawud shi. Ana tafiya kuma lokacin shekarun annabta suka zo, lokacin da ya kammala shekarunsa, sai Allah ya ce sai kuma Allah ya bashi wal hikma, ya bashi annabta, ya zamo annabin Allah. Wa allamahu mimma yasha'u, kuma sai ya sanar da shi daga abin da yake son ya sanar da shi. Aka ce daga cikin abin da Allah ya sanar da Annabi Dawud, Allah ya bashi, ya sauwaƙe mishi, ya bashi ilimin ƙarfi. Allah ya sauwaƙe masa ƙarfi. Wa alanna lahu alhadid, Allah ya ce mun tausa mishi ainihin ƙarfi. Duk yanda yake so ya yi ƙarfe, komai girman sa zai wallaka shi, in tsawo yake son ya ƙara mai, ya ja shi kamar yadda ka saka da roba, haka yake ja shi. In yana son ya mai faɗi, zai danna ne kawai ya mai faɗi inda yake buƙata, ba sai an ba shi wuta ba ko sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya sauƙaƙe mai ƙarfe, yana sarrafa shi yadda yake. Allah ya ce daga cikin ilimin da muka ba shi, mun ba shi ilimin da yake aikata, wato yadda yake suke yin kayan yaƙi, irin sulke, bullet proof, wanda in an yi harbi za a tara shi ya kare mutum daga wannan harbi. Shi a farkon mutum wanda Allah ya ba shi ilimi akan wannan ainihin ƙirƙirar. Allah ya sare mai ƙarfe, babu abin da yake buƙata ya da ƙarfe face sai ya yi da hannunsa, bai buƙata ya sa wuta ko ya buga hannun abu, kawai zai jahile kamar yadda ake yin roba, ya yi abin da yake so. Daɗi akan wa'yan ga hikimomin da Allah ya bashi. Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi annabta, Allah ya bashi ilmin muka wanda bai ba wani annabi irin sa ba, irin waɗannan ilmin.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na. Ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya kai Dawud, mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa. Kai ne kake zartar da umarnin Allah. Allah ce fa hukum bainan nas. Kuma daga cikin ilimin da Allah ya ba Annabi Dawud, Allah ya ba shi ilimi na iya hukunci tsakanin bayan Allah, sulhu tsakanin bayan Allah. Allah ya ba Annabi Dawud abubuwa daban-daban. To maɓuɓɓugar wannan alkhairi daga wannan ne, lokacin da ya kashe wannan mutum, sai Allah ya ba shi wannan abubuwa. Sai Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa, ba dan da Allah yake tunkuɗe sharrin mutane, ba'dhum bi ba'd, sashen su akan sashe ba, Ya tunkuɗe sharrin sashen mutane da mutane, kamar yadda ya tunkuɗe sharrin da ake wa Bani Isra'ila. An tarwatsa su, wasu su an mai da su bayu, an yi musu kaca-kaca bayan can da suna da izza. Yanzu sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tayar da wannan bawan Allah, ya tunkuɗe musu sharri, ya tunkuɗe musu sharrin wa'yancan da wannan mutum. Ba dan da Allah yake yin wannan ba, ya tunkuɗe sharrin mutane da mutane. Ana cutar da ku, kuna da shugabanni miyagu, sai Allah ya aiko na ƙwarai su tunkuɗe miyagu ya tabbatar muku da ƙwarai. Kun ga Allah ya tunkuɗe sharrin ku, sharrin da ake muku da wasu mutane irin ku. To ba nan da Allah yake wannan ba. Saboda haka Allah ya wata jihadi. Inda babu jihadi da ba za a samu wannan ba, za a tunkuɗe muku sharri ba da ku karan kanku. To amma in sharri yayi yawa, sai Allah ya yi ainihin wajen ta jihadi. Don me? Saboda a tashi ku dawo da mutuncinku, ku dawo da kimarku, ku dawo da ainihin izar bayan can da kuna wadatattu, kamar yadda su Bani Isra'ila suke canza. Allah ya dawo da mutuncinsu, ya dawo da kimarsu, ya dawo da ainihin izzarsu ta hanyar jagorantar wannan sarki da kuma nasara da Allah ya ba su. To ba nan da Allah yake wannan ba, la fasadatil ardu, da ƙasa gaba ɗaya ta ɓaci, ta yamuce, kawai kowa ya yadda yake so. To amma idan al'amari ya kai inda ya kai, sai Allah ya aiko wasu mutane sai su gyara wani zaluncin da ake wasu mutane. Hikima ce ta Allah. Don haka da yadda al'amari yake, ko ga ya yamuce, ya rikice, to a dai koma ma Allah, a koma wurin shi, a roƙe shi, a neme shi, kuma a tuba zuwa gare shi. Wallahi babu shakka zai tunkuɗe wannan sharri da ake cikinsa shi da karantarsa. Allah ya gafarta mana.
آمين.
Walakin Allah, sai shi Allah, zu fadlin ala nas, zu fadlin ala alamin. Allah ma'abuci falala ne akan talikai, yana da falala akan talikai. Don haka in yagga sun shiga cikin ƙangi, suna cikin bala'i, suna cikin musiba da kaskanci, sai Allah ya turo wasu su tunkuɗe wannan sharri da gare su. Sai Allah ya ce:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وإنك لمن المرسلين.
Allah ce: tilka ayatullahi, wa'ancan ayoyin Allah ne wanda muke karanta. Abinda duk muka karanta muku tun daga alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila ake zuwa inda muka kawo a yau. Allah ce ayatullahi, ayoyin Allah ne ake karanta muku daki daki. Ana karanta muku abin da ya faru da su wuce gaba da an karanta muku kissar halin suka shiga, an karanta muku labarin halin Bani Isra'ila, suna cikin ni'ima, Allah ya aika musu annabawa, ya musu gatanci, ya girmama su, ya kimanta su, amma daga baya kuma suka kama bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Sai Allah ya ruguza su, aka mai da su cikin ƙasƙanci da wulakanci da bala'i, don a gada muku cewa babu abin da ke kare al'umma irin kutsawa cikin hukuncin Allah, kutsawa a riƙa ainihin saba ma Allah, ana bautar wani Allah wanda ba Allah ba, ana saba ma Allah, ana tsace, ana luwaɗi, ana sauran ababen da Allah baya so. To wannan sai ya zamo dalilin da Allah yake ruguza wannan al'umma. Komi girman su, komi kimar da aka gare su, komi mutuncin da aka gare su, komi arzikin su, komi ni'imar da Allah ya musu, to sai su dawo zero gaba ɗaya. Don me? Saboda ba su girmama wannan ni'imar da Allah ya musu, ba su gode ma Allah ba akan wannan ni'imar da Allah ya musu. To haka Allah ya wa Bani Isra'ila. Daga baya kuma da suka dawo wurin Allah, suka koma ma Allah, kuma sai Allah ya taimake su da wata ‘yar jama'a ‘yar kaɗan wadda ta yi imani da Allah, ta amince za ta bi Allah, ta bi dokar Allah. A kansu sai Allah ya mai kaddan musu da izzarsu da girmansu da buwayarsu. Wannan shine sunnar Allah, shine ɗabi'ar Allah a cikin kowace al'umma. Idan kuna son girma a wurin Allah, kuna son ni'ima a wurin Allah, kuna son Allah ya girmama ku, to ku bi Allah, ku bi dokar Allah, ku bi abin da Allah ke so.
Ku guje ma ainihin saban Allah, saboda Allah baya son a saba masa. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ayoyin Allah ne natluha alaika, muke karanta maka ya kai Annabi Muhammad Ai wannan abin ba tare da kai faru ba ya kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai shekaru sama ga dubu da wani abu kafin ka zo, dubbai ma, shekaru dubbai, domin an ce tsakanin Annabi Musa zuwa Annabi Dawud akwai kusan shekara 1000 da wani abu. Annabi Dawud ya ƙare, ga ainihin Isa, ga sauran annaba suka zo kafin zakuwar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
A cikin kenan shekaru ne masu yawa. A yau Allah yake ba mu labari cikin Qur'ani kamar da mu abin ya faru. Wannan yana nuna annabta da manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Muna karanta maka wa'annan ayoyi ya kai Annabi Muhammad bil haqqi, da gaskiya muke karanta maka, babu ƙarya ciki. Wa innaka, kuma lalle kai haƙiƙa, innaka, sai Allah ce laminal mursali, lalle tabbas wallahi kana daga cikin manzanni insha Allah. Wannan labarin da muke baka ya kai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da gaske muke baka wannan labari. Kuma wannan labari ka sani yana nuna cewa kai lalle kana daga cikin manzannin Allah, dan babu wanda za a ba wannan labari kuma manzon Allah. Wani abu ne wanda ya faru shekaru aru aru, Allah yake ba manzon Allah labari dan ya tabbatar da annabta da manzanci na manzon Allah. Kenan shi da kansa nan Allah yana ya shi manzon Allah stamping, yana mai wato ainihin abin nan cewa lalle tabbas haƙiƙa shi manzon Allah. To wa ya isa shi musun manzancin ka ya kai Annabi Muhammad? In wanda ya kowa shaida ya shaidi manzancin ka, wa ya isa ya kare ta manzancin ka? Wa innaka laminal mursalin, lalle kai haƙiƙa tabbas wallahi kana daga cikin manzannin Allah. Na'am, sai Allah ya ce
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Na'am.
منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Na'am.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Na'am. Allah ce tilkar rusulu, wa'yancan manzannin da Allah ya aiko, da wa'yanda aka ba mu labari da wa'yanda ba ba mu labari. Allah ce faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashen su. A cikin manzannin ma Allah ce ba duka level ɗaya suke ba. Ba level ɗaya suke ba a cikin manzanni, domin babu daraja mafi ƙoli a duniya kamar annabta. A cikin mutane babu wani matsayi mafi daraja ta ƙoli kamar annabta ko kamar manzanci, domin akwai bambanci tsakanin manzo da annabi. Dukkan kowane manzo annabi. In aka baka manzanci, to an baka annabta, an baka manzanci, an haɗa maka biyu ne. Amma yana yiwa a baka annabi kuma kai ba manzo ba ne. Amma ita waccan nan ba ta farko in ka same ta, to ka samu ta biyu. To yana yiwa kuma a baka ta biyu din ba a baka ta farko ba. To nan ba ta farko shine manzanci. Babu wata daraja ta koli a duniya wadda ta kai manzanci. To a cikin ta ma Allah ya ce manzancin ma ba level ɗaya suke ba, akwai fifiko. Allah ya ce mun fifita wasu manzanni a kan wasu manzanni. Annabi wane ba ɗaya da wane ba da sauran annabawa ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗaya ke sauran annabawa ba. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah, manzancinsa ba ɗaya yake da sauran dukkanin manzanni.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ta yaya ba za ka yarda a tsakanin kuma Allah ya fifita wanda ya so? In ma a cikin manzanci, wannan daraja ta ƙoli da Allah yake basuwa, wadda ko ba a baka manzancin ba aka baka annabtar, to kai ka san dai kana cikin yan gaba gaba ko? To waccan ma ta gaba din sai Allah ya ce akwai bambanci, wani ya fi wani. Kenan dole mu yadda wani ya fi ka, dole ka yadda ka hi wani cikin kowace irin ni'ima da Allah zai basuwa. Wallahi sai Allah ya fifita ku a cikin wannan ni'ima. In Allah zai ba ku sarauta, Allah ba zai ajiye ku level ɗaya ba, sarki wani ya sarki wani. In Allah zai ba ku hakintaka, Allah ba zai bar ku daidai ba, hakimi wani ya hakimi wani. In Allah zai ba ku mulki na gwamna ko abin da ya kama da shi, Allah ba zai ajiye ku level ɗaya ba, sai wani ya yi wani. Haka al'amarin duniya yake. Kuma in baka da wannan ba, to ka ɗauka maka kanka wahala kawai. Kai ka ce baka yadda a ce wani ya fi ka ba, to ta yaya? Tsakanin malam wani da malam wani, malam wani ya fi malam wani, kuma dole malam wani shi yadda malam wani gaba yake gare shi. Tsakanin almajiri wani ya san akwai bambanci tsakanin almajiri wani. To idan ka yarda da wannan sai ka huta. Akwai fifiko cikin kowane abu. Tsakanin mai kuɗi wani, dole wane ya cewa wane ya fi shi, ko dai ya fi shi kuɗi, ko ya fi shi alheri, ko ya fi shi mu'amala da mutane, ko ya fi shi abubuwa daban-daban. Kuma dole ka da wannan don al'amarin Allah ne. A ɓangaren kasuwanci, kuna kasuwanci sana'a ku ɗaya, akwai fifiko tsakanin kai da wani. Allah ba zai ajiye kulubul guda ba, dole Allah ya fifita wani akan ka, ko kuma ya fifita kai akan wani. To idan muka yadda da aikin Allah ne sai mu huta, sai zamanto babu hasadar junanmu. Malam wane baya hasadan malam wane, Alhaji wane baya hasadan Alhaji wane, mai kuɗi wane baya hasadan wane don ganin ya hishi, yayi gurin ina da ma a ce babu shi. A cikin kasuwa in Allah ya aje ku, sai Allah ya fifita wani akan wani. Kuna zuwa kuna aje kaya a kasuwa, wani kamin ta asuba ya san laifi, kuma aikin Allah ne. Ya fi ka kwastomomi ko daga Allah. Wataƙila sai ya sayar da nashi ya dawo ya ce wani kawo in kawo ma, kuma ba kyawu ya hika ba, ba kyawu ka hishi ba, sauƙi ka hishi ba, ba sauƙi ya hika ba, abin ɗaya ne ma. Wani ma zai hika tsada, amma kuma Allah ya hika ko shi hishi shi daɗa mai kwastomomi sama gare ka. To wannan in muka da al'amarin Allah ne, yana fifita wanda ya so akan wanda ya so a cikin al'amarin duniya da lahira. To haka al'amari yake. A lahiran ma in mun zo a aljannan ma ba level ɗin mu ɗaya ne ba. Kai da gani ka san ba za a zo aljanna ba a ce sahabban nan da ake ba mu labari sun yi irin wannan jajirtaccen aiki ba dare ba rana, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da lokacinsu, sun ba da komai nasu akan addini kawai, ba san wani ma abu kasuwanci ba wasu daga cikinsu illa addini kawai. A ce za ka zo aljanna ka zauna ga kuma su ga kuma ka san sai wata falala ta Allah kawai, sai wata garabasa kawai in Allah ya so. Kuma don a faɗaitar da mu irin ainihin kula da marayu, manzo Allah ya ce ni da wanda ke ɗaukar nauyin marayu a cikin aljanna. Kai ka san wannan garabasa ta kai garabasa. A ce a aljanna ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kenan kuna cikin aljannar firdaus ke.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ba mu aljannar firdaus.
Amin.
To Allah ya fifita wato ainihin mutane wani akan wani a cikin kowane irin al'amari. Saboda haka Allah ya fara ba mu labari wato ɗaukaka ta ƙoli wadda ta ke ko da girma a ciki ma ya yi wannan aiki. To ina ga wata daraja wadda ba ta kai ta ba. Tilkar rusulu, Allah ce wa'ancan manzannin da muke baku labari, faddalna ba'dahum ala ba'd, Mun fifita sashen su akan sashe. Minhum man kallama Allah. Ai daga cikin su akwai wanda saboda girmansa da tawakarsa yayi magana da Allah. Tawawa kamar Musa kalimullah yayi magana da Allah. Wasu ko ba su yi magana da Allah ba, sai dai ya aika musu sako, ya aika musu ainihin Jibrilu ya kawo musu sako, amma ba su zo su yi magana da Allah. Amma Musa ya yi magana da Allah, ya zo wurin Allah ya yi magana da Allah, amma dai bai ga Allah ba. Ya nemi ma ya ga Allah da kansa. Allah ya ce, Musa, baka imani ba? Allah ya ce, a ya Allah, walakin li yatma inna qalbi, ina son in gane ka saboda in ƙara. Sai Allah ya ce, to kai Musa, lan tarani. Nan kan ka ɗauko babban magana. Lan tarani, ba za ka gane ba, amma dai bari mu baka wani aiki. Idan ka iya hankuri ka daure ka ga wannan aikin, to kila za ka iya gani. Sai Allah ya ce, ka dubi wannan dutse, za mu ɗan sauko mai da wani yanki na hasken, fa in istaqarra makanahu
فسوف تراني.
In an saukan mu wannan dutsen da kake gani ya hika girma ga yadda yake, yayi hankuri da hasken mu bai wace ya tarwatse ba, wataƙila kana iya ganin mu. Lokacin da aka sauko wannan yankin na haske ga wannan dutse, Allah ya ce da alahu da gabo, sai wannan gaba ɗaya dutsen ya abin wa kharra Musa sa'iqa.
وخر موسى
Sai Musa ya faɗe su ne kawai. Shi kenan, ba a ganin Allah. Amma a ina? A nan duniya ba a ganin. Malamai suka ce duk ayoyin da suka ce ba a ganin Allah suna mana ne akan nan duniya, amma dai a lahira Allah ya ba da tabbacin za a ga Allah, za mu ga Allah da yadda Allah.
إن شاء الله.
Insha Allah. Manzon Allah ya ce ‘yan aljanna suna cikin aljanna, suna cikin jin daɗi, suna ganin an riga an ƙare, sai mai yokuwa ya yokuwa ya ce, ko kuna son a gwada muku wani abin da ya fi wannan ni'imar da kuka cikinta daɗi? Sai ya aljanna su dinga kallon juna, akwai ko wani abu wanda ya fi wannan daɗi? Suna cikin wannan mamaki, sai Allah ya kuranye a ga Allah ga gidi. To ganin Allah ya ci abin da ke cikin aljanna.
الله أكبر.
Wujuhun yawma idin Na.
نار.
وجوه يومئذ ناظرة.
Na.
إلى ربها ناظرة.
Aka ce wujuhun yawma idin nadira, wasu huskoki a wannan rana suna cike da kyalli. Ila rabbiha Nadira, saboda suna kallo zuwa ga Ubangiji.
ناظرة.
Aka ce wannan shine kallo na ni'ima wanda 'yan aljanna za su yi a cikin aljanna. Allah ya gafarta mu.
آمين.
To Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ce Allah ya daga darajar su wani kan wani, wani ya fi wani daraja a cikin manzanni. To Allah ya ambaci manzanci cewa ya daga darajar su sashe akan sashe. To a wani ma ya gaya mana annabtan ma haka yake: wala qad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Allah ya ce wala qad faddalna ba'd an-nabiyyin, haƙiƙa mun fifita sashen annabawa. Nan Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, nan manzanni ke martaba ta koli. To a annabtan ma Allah ya ce su ma ba level ɗin suke ba, su ma Allah ya fifita sashe akan sashe. Wa ataina Dawuda zabura, Allah ya ce mun ba annabi Dawud zabura. Don hakan ga tsakanin annaba, tsakanin manzanni wani ya yi wani, amma akwai mai mai daga cikin su wa'anda aka ce ma ulul azmi min ar-rusul. Su wa'annan manzannin sun fi dukkanin manzannin Allah girma da kima da daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ولقد أخذنا منهم ميثاقهم ومنكم ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى.
أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Allah yake ba mu labarin cewa hakika mun riko alƙawari daga annabawa. Allah ya su annabawa, wa minka, aka fara da annabin Allah Annabi Muhammad, wa min Nuhi, da annabi Nuhu, wa Ibrahima da Ibrahima, wa Musa da Musa, wa Isa. Wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. A suratul Ahzab ko? Malamai suka ce wannan aya tana magana akan ulul azmi.
Wato manya-manyan manzanni waɗanda suka fi dukkanin manzannin Allah daraja. Sai aka fara da Annabi Muhammad, wanda ya fi kowa daraja a cikin annabawa Allah, ya fi kowa daraja a cikin manzannin Allah.
Sallallahu alaihi
Saboda darajarsa da matsayinsa, Allah zai ba shi liwa'il hamd, kuma Allah zai ba shi shafa'atul kubra. A nan ne Allah zai ƙara bayyana ma annabawa da manzannin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da za a tsayo gaban Allah, ana cikin zahi, ana cikin damuwa, kowa na son Allah ya yanke hukunci, ya san menene matsayinsa. An bar ku an shanya ku a hilin farfajiyar Ka'aba, farfajiyar ainihin abin nan kiyama. Za a nemi a je inda wani wanda ya kusanci da Allah, makusancin Allah, a yi faranci ga shi, a roƙe shi, ya roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo wa bayan Allah hukunci, kowa ya san matsayinsa. Za a fara zuwa inda annabin Allah, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, abul anbiya, abul alamin, akai mai koke: ga halin da muka ciki, al'umma sun shiga cikin wani hali, ka roƙan mana Ubangijinka saboda matsayinka da girmanka da aka daka auren Allah, yayi mana hisabi, kowa san matsayinsa. Sai ya gitta mana uzurinsa, sai ya ce: ba ku sani ba, ni ma take da nake yi, ni ma na sa Ubangiji na, Allah ya hane ni cin wata itanya a cikin aljanna, ni ci da a dalilin wannan Allah ya fushi da ni, ni ma ina gudun Allah ya kama ni da wannan lehin. Ku je inda wani annabi wanda ba ni ba. A je inda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi ma a gaya mai ga halin da al'umma suke ciki, ya roƙi Allah saboda matsayinsa a wurin Allah. Shi ma ya ce ina, shi ma ta kansa yake, ai shi ma ya wata addu'a wata halaka duniya gaba ɗaya, yana gudun Allah ya kama shi da wannan lahin da wannan addu'a da yake. Za ku je inda wani, haka za a je inda sauran annabawa, a je inda wannan annabi, a je inda wannan annabi, a je inda wannan annabi, sai an je a ce a je inda Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ana zuwa wurin sai ya ce: ana laha, ana laha, ta wace, ta wace, ai wannan ceton nawa ne, ni ne Allah yawa alƙawarin wannan ceton. Haka a wannan lokaci Annabi Muhammad zai tashi ya zo ya faɗi gaban al'arshin Allah, ya sunkuya. Allah ya ce: tashi, ta da kanka, sal tu'ta, roƙi abin da kake so a baka, ishfa tushfa, nemi ceto za a baka ceto. To haka Annabi ya ce wannan ceton shafa'atul kubra ta wace, babu wanda zai sai ba shi. A nan za a gwada ma annabawa da manzanni matsayin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi kowa a cikin manzanni. Amma duk da wannan, Annabi yana tawadu. Wata rana an samu wata matsala, wani Bayahude, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo cewa wani Bayahude sun yi zage-zage tsakaninsu da musulmi, har ya kai wannan bai ya cewa ya rantse da wallazi istafa Musa ala alamin, ya ce na rantse da wannan da ya daga Musa akan dukkanin talikan duniya, akan sauran talikai gaba ɗaya. Sai wannan musulmi ya ce: "Kai kana ganin yanzu akwai wani mutum wanda an ka daga saboda manzon Allah?" Wannan damar ta sayan maro wannan bai hude, sai ya ɗauki ƙara ya kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan bai hude sun san adalcin Annabi, sun san gaskiyar Annabi. Annabi yana hukunci na gaskiya ga kowa ya dace, sawa'un kai musulmi ne ko ba musulmi ne, kai bai hude ne ko kuma kai musulmi ne, gaskiya zai yi. Saboda haka su kan suna da sha'awa da su kai ma manzon Allah ƙara a cikin al'amuransu, saboda manzon Allah mai adalci, kamar yadda Qur'ani ya karantar da shi mai ya zama mai adalci, to haka yake adalci. Don haka sai ya kai ƙarar wannan musulmi a wurin manzon Allah. Aka maimaita magana, ya ce: manzon Allah, ka ji abin da ya faɗa, wai ya rantsa da wannan da ya fifita Annabi Musa akan talikai gaba ɗaya. Sanin ce wani mutum ne duniya Allah ya fifita akan saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah ce: la tufaddiluni ala al-anbiya, kar ku dinga fifita ni akan sauran annabawa. Yace za a tashi kiyama, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsage in fito, amma ko wanda ka tasowa sai in tarar da Annabi Musa tsaye akan al'arshin Allah. Yace amma ban sani ba, na riga shi tashi ne ko shi ya riga ni tashi. Sai ce: la tufaddili li alal anbiya. Aka ce wannan annabi yana wannan ne akan me? Akan tawabi. Amma annabi ya fi kowa daga cikin manzannin Allah da annabawan Allah. Allah ya gafarta mana.
Amin.
To Allah ya ce faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd.
Kamar yadda Allah fifita a manzanni, haka Allah fifita annabawa sashen su akan sashi. Sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum Darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat.
درجات.
Allah ce mun bai wa Isa dan Maryam al-bayyinat, hujjoji bayyanannu da suke tabbatar da zama wasu manzon Allah. Al-bayyinat aka ce ana nufin mu'jizoji da Allah ya ba annabi Isa. Kamar me? Kamar tayar da matattu. Kamar me? Kamar warkar da ainihin makahi. Kamar me? Kamar warkar da kutare. Kamar me? Kamar warkar da masu kora, masu ainihin abin nan sanko. Duk yana daga cikin mu'jizoji da Allah ya ba annabi Isa. Yana tayar da matattu, mutum wanda ya mutu shekaru masu yawa, idan ana buƙata a tayar da shi yayi wani bayani, annabi Isa zai zo ya dawo a tashi, ya take shi, ya ambata sunan sa kuma ya tashi. Kaga san wannan dalala ce, dalili ne da ke tabbatar da annabin manzon Allah annabi Isa alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi
Domin duk duniya babu wanda ke tayar da mutum bayan ya mutu. Ita kuwa mu'jiza wani abu ne da zai bayyana khariqul ada, wanda ya saba ma al'ada, wanda dan adam bai ko kawo shi a tunaninsa. An gane ko? Sai ya faru ga annabin Allah, to ana kiran shi mu'jiza. Ta yadda mutum bayan ya mutu ai khariqul ada ne. Babu wani dan adam wanda ke tunanin akwai wani wanda yake iya tayar da mutum bayan ya mutu. Da masu addinin musulunci da ma waɗanda ba su addinin musulunci, kowa ya tabbatar da ba mai tayar da mutum bayan mutum ba Allah. To sai Allah ya saka shi ga hannun wani manzo daga cikin manzanninsa. Don me? Dan ya zama mu'jiza. Haka nan ma mutum yana makaho dulum, a shahe shi ya koma lafiya lau, wani abu ne wanda yake khariqul ada ne, ya saba ma al'ada, ya saba ma hankalin ɗan adam. Ba mai irin wannan in ba Allah ba. To amma sai Allah ya saka shi ga hannun wani daga cikin annabawa don ya zama mu'jiza, ya zama alamar cewa lallai shi annabin Allah. Haka nan ma kuturu wanda ya kikire, a ce za a zo a shi kawai ya koma da hannu a lahiya da farko lahiya, kasan shi ma wani abu ne wanda ke khariqul ada. To amma sai Allah ya ba annabi Isa dan ya zama babbar alama da ke tabbatar da cewa shi manzo Allah. To dama duk abin da ya bayyana ga annabi ko manzo wanda ya saba ma abin da adam ya sani, to ana kiran shi mu'jiza. Babu wanda Allah ke ba mu'jiza sai annabi ko manzo. Ba a cewa kai wani wallahi mu'jiza gare shi, kai wannan kai saba. Mutum dan adam ba mutum wanda ba annabi ko manzo ba a cewa. Amma idan wani abu wanda ya saba ma al'ada, wanda ya saba ma hankalin ɗan adam ya bayyana ga wani mutum salihi, mutumin kirki, to ana kiran wannan karama. An gane ko? Karama kina Allah ya karrama shi da wannan abin. Kuma akwai karama, akwai waliyai na gaskiya waɗanda Allah ya ba karama. An gane ko?
Na'am.
Wani abu ya bayyana gare su. Misali kamar Uwaisu da muka ba da labari. Ai annabi da kansa ya ba da labarin karamarsa ko? Annabi ya ce mutum ne wanda daga cikin karamarsa duk abin da ya roƙi Allah sai Allah ya bashi. Har yake cewa in kun gan shi to ku roƙe shi ya yi muku addu'a Allah ya gafarta muku. Ku roƙe shi, ku roƙe shi addu'a. Sahabban annabi yake ba labari, yake ba su labarin wannan mutumin. Shike kuma ba su labarin karamar da Allah ya bashi. Da zai rantse da Allah a lokacin da ba a ruwan sama, ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai Allah ya yi ruwa yau. To saboda karamcin da aka yi auren Allah sai Allah ya yi ruwa dan ya baranta shi. To Allah ya ce daga cikin bayan Allah akwai wanda law aqsama ala Allah, da zai rantse da Allah la abarrahu, da sai Allah baranta shi. Mun gane ko?
Na'am.
Saboda girman sa auren Allah. Da zai ce wallahi wani kwanan ka sai kai kuɗi, wallahi sai kai kuɗi. To kai gyara kawai. Insha Allah. Za ka yi kuɗi, Allah zai hoyi maka yadda da ya rantse wa Allah, Allah zai cika mai burinsa. Ko da karama. An gane ko?
Na'am.
Abubuwan suka sha bayyana da sauran sahabban annabi na abubuwan suka saba ma hankali, wannan karama ce. Sai Allah ya bayyana da wani abu ga bawan Allah salihi wanda hankali baya ɗauka, amma sai Allah ya karrama yana wannan abin, to sai ya zama karama. Abu na uku, akwai abin da ake kira ihana. Idan ka ga wani abu ya bayyana na ban mamaki ga mutumin banza, Ba mutumin kirki ba, ba salihin ba, kaga yana wani abu wanda sa mu hankali da shi, kuma aka ce wannan ko dai tsahi ko kuma sha'azaba, wato abin nan kau da ido. An gane ko?
Na'am.
Irin abubuwan da ake yi, kaga mutum yana tsaye ya koma musa. An gane ko? Kuma ka dibi wannan da wannan aiki, ka san mutum ne kirki ba, za ka ce wata karama ce. To sai aka ce wannan tsahi ko ihana ce ko kawai da yayi kamar kawai da ido ko abin da ya kamata shi. To Allah ya gafarta mana.
Amin.
To Allah ya ce mun ba Annabi Musa, annabi Isa dan Maryam, mun ainihin bashi albayyinat, hujjoji bayyanannu, mun bashi mu'jizoji kamar wa'annan mu'jizoji da muka yi bayani. Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kuma Allah ya ce daga cikin fifikon da muka wa annabi Isa, ayyadnahu, mun ƙarfafa shi, bi ruhil qudus, da mala'ika Jibril. Shi saboda girman sa da matsayinsa, duk inda ya fi ya tafi tare da mala'ika Jibril yake, baya rabuwa tare da mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril baya rabuwa da shi. To kuma ka san ko a cikin mala'iku, shi mala'ika Jibrilu na daban ne ko? Shine oga, shine babba, shine komanda, shine wanda babu wani irinsa. Shi ne sa duk inda Allah ya ambaci mala'iku, to shi sai Allah ya keɓe da sunansa. Tanazzalul mala'ikatu.
تنزل الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Tanazzalul mala'ikatu, Allah ya ce mala'iku suna sauka a cikin wannan daren. Sai Allah ya ce war ruhu, da mala'ika Jibril. Wannan bayan an ambaci mala'iku, yana cikin mala'iku shi karan kansa, dan mala'iki ne. Amma me yasa aka ce war ruh? Saboda a nuna ma shi ko a cikin mala'iku daban ne, kamar yanda annabi ko a cikin mutane daban ne, manzon Allah ko daga cikin mutane daban ne, to shi ko daga cikin mala'iku daban ne. Kamar abin da ɗan adam zai ce, kai wallahi an yi taro Sokoto, an haɗu, an cika, mutane su haɗu, ya ce har da gwamna ya zo. To shi gwamna ya cikin mutane da me yasa aka da wannan? Eh, saboda kun dai gane ko? Saboda shi daban ne a cikin mutane, ko ya fi su girma da matsayi. To mala'ika Jibrilu ko a cikin mala'iku shi daban ne. To kuma Allah ya haɗa shi alaƙa koyaushe tare da annabi Isa alaihi wasallam. A cikin annaba babu wanda ake wa. Kaga wannan fifiko ne. Sai Allah ya ce walau sha Allah, inda Allah ya so a cikin ƙaddararsa da mashi'arsa, maqatatala alladhina min ba'di, da waɗanda suka zo bayan su ba su yi yaƙi ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu bayanai. Da Allah ya so, da yaƙi yaƙin da aka ta yi, da Allah da ba yi shi bayan hujjoji sun zo daga Allah cewa waɗannan manzanni na Allah ne, kuma abin da Allah ya aiko musu na Allah ne, wahayin Allah ne, su bi Allah. Amma kuma saboda kawai dai mashi'a ta Allah da kaddara ta Allah da alqada wal qadar na Allah, hukuncin Allah da kaddar Allah, sai ya sa kuma sai da aka yi yaƙi. Wani bai yi imani ba sai da aka yi yaƙi, wani bai bi Allah ba sai da aka yi yaƙi, sannan aka tankwaro shi bi Allah. To wannan duka cikin kaddarorin Allah ne. Inda Allah ya so kawai sai ya taimaki addinin sa kawai, babu wata wahala. Tunda me? Tunda shari'a ta Allah ce, da wa'azin naku, da karantarwar ku, da yaƙin naku, da komai duka, babu wanda ke shirya sai wanda Allah ya so ya shirya. Don haka Allah ce shi ne a wurinsa ne shiryar take. Dan ya ce bal naqdhifu ala al-haqq.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Wannan shi ne Allah ya ce mu ne muke ɗaukar ƙarya mu wurgi, mu ne muke ɗaukar gaskiya mu wurgi ƙarya, fa idza huwa zahiqun, sai ga ƙarya ta wace, sai mu tabbatar da gaskiya da ke so. Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce ma annabi Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shirye da wanda kake so. Da ƙwarewa da iya bayani da fasaha da azanci na kiran mutane zuwa ga addini shi ke sawa a gane, da Allah bai ci ma annabi. Don annabi ya yi kowa iya magana, ya yi kowa fasahan magana, Ya yi kowa dubarun da'awa, ya yi kowa fasaha ta kiran mutane zuwa ga addini. Amma kuma Allah ce duk da haka ma ba ka shirye da wanda kake so. Inda kana shirye da wanda kake so, da kawunka Abdul Muttalib da kake shi. Ya yi yunkuri, ya zo a gabansa yana cewa ya ammi, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha indallah, kalma ce wanda nake son ka faɗa in kuma ma Allah dalili cewa ka faɗa da shi daga aljanna. Saboda irin karimci da girmamawa da yawa manzo Allah, da san da yake wa manzo Allah. Ya zo wurin zai mutu yana kan rashin lafiya, manzon Allah ya talakana mai la ilaha illallah. To a kansa ne bayan ya rasu, ya mutu, ya ji zahi ga irin halin da mutu, Allah yake lallashin manzon Allah yana cewa innaka la tahdi man ahbabta, kai ba ka iya shirye da wanda kake so, sai dai mi walakin Allah ya hadi shi yasha.
ولكن
Allah shi yake shirye da wanda yake so. Ashe shirya ta Allah ce. To Allah tabaraka ta'ala ce ba nan da wannan ba, walakin ikhtalafu, sai dai mutane sun yi saɓani. Bayan kuma Allah ya saukar da Allah ya aiko annabawansa, ya saukar da wahayinsa, amma kuma su yi saɓani. Fa minhum man amana, daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shirye su suka yi imani. Wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda ya kafirce ma Allah a cikin kaddar Allah. Walau sha Allah, da Allah ya so, maqatatalu, da ba su yaki ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah yana aikata abin da yake so kuma abin da ya nufa. Da haka wanda duk kaga ya shirya, to shirya ta Allah ce. Wanda kuma kaga bai shirya ba, kuma babu wani bai shirya da shi. Fata ce ta Allah ta tabbata kan shi, da halaka da Allah ya kaddaci ya tabbata akan wannan halaka. Allah ya gafarta mana, Allah ya shirya da mu, Allah ya nuna mu akan daidai kuma ya ba mu aiki akan daidai, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ainihin kautar da mu daga wannan ƙarya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وأنت أعلم به منا يا حي يا قيوم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.